Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Igiyar Rayuwa, kashi na 21 na marubuciya Fatima Muhammad Wurin. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Da abin da suke yi, idan mamma na kan Musharraf, tana son sanin halin da ya shiga. Jin labarin Kairi, amma yake bata damar sanin hakan. Don ko motsi bai ba balle ya nuna alamun ya ji komai. Tun kan ta gama jin labarin Kairi take kisima baranta, kuma tana fatan tabbatuwar, sai dai bata san ko Kairi za ta amince ba. A hankali ta ce, "Ummul Kairi, za ki iya auren ɗana Musharraf?" Ba Kairi da Musharraf ba, har Mimi da Nuri sai da magana ta da ke su. Da sauri ya miƙe ya zauna yana waro mamma idanuwan shi. Harara ta sakar mishi tana kawar da kai ta ce, "Ba zan tilasta ki ba saboda ban da wannan hurumin. Amma ina mai tabbatar miki ba yaban kai ba, ɗana zai iya zama miji na gari a gare ki saboda kyakkyawar halayyar shi. Duk da rayuwa ta canja min shi, amma har yanzu shi ɗin ɗana ne wanda nake matuƙar so, kuma na yarda da tarbiyyar shi. Ina kwaɗayin yi miki samun miji kamar shi. A lokaci ɗaya ina yi mishi kwaɗayin samun mace irin ki mai kyau, baiwa, ilimi, addini da kuma tarbiyya. Za ki iya zuwa ki yi tunani kuma ki yi shawara, sabida ba na son na takura miki. Ina yi miki fatan alkhairi, ina son ki tabbata a cikin family ɗinmu." Musharraf zai yi magana kenan suka ji hayaniya daga waje, gashi an fara yayyafi. Duk da Musharraf bai son shiga ruwa, haka ya miƙe ya fito. Su mamma suka biyo bayan shi. Daga kan barandan falon ya tsaya yana kallon mai gadi na kokawa da wani da bai sani ba ko dan mai lura da kyau ba ne oho. Daga hannu yayi ya fito mai gadi, hakan ya saki mutumin suka nufo wurin su. Yana matsowa kamannin shi na fitowa. Wata irin tsawa da ta tsorata dukkanin su Musharraf inda yake cewa, "Me ya kaka? Me ya kaka inda muke? Ka manta mu marasa amfani ne? Ka manta mu kashin tsiya ne? Ka manta ni mara tarbiyya ne? Kuma ka manta uwar mu ballagaza ce?" Kuka mutumin da Kairi bata san wane ne ba ya fashe da shi yana durƙusa a ƙasa. Ga ruwan sai ƙara ƙarfi yake. Cikin sanyin murya ya ce, "Na tuba Abubakar, ku yafe min. Fatima, ki taimaka min dan Allah. Na kwanta da yarda ‘ya'yana da kuma addu'a sa a kaina. Wallahi na canja, ba Sanata Mahmud Adam da kuka sani ba ne. I'm so sorry akan gabaki ɗaya kuskure na. Dan Allah ku yafe mun, ko ba dan ni mijinki ba, ko ba dan ni cousin ɗinki ba, ko dan ni musulmi ɗan uwanku, ku yafe mun." Mamma da ta fara hawaye, Musharraf ya kalla ta da lumshe ido. A hankali ya buɗe har sun sauya kala, a zafafe ya ce, "Ba za mu yafe ba. Ka fice ka bar min gida, wallahi na tsane ka tsana mafi muni a duniya. Da Allah ya bani damar kisa ko da na mutum ɗaya ne, to da kai zan fara kashewa a rayuwata. Tir, ina ma ana canja uba. Na yi Allah wadai da ranar zuwan." Tas kake ji mamma ta ɗauke Musharraf da mari ya gudu dama. A zafafa ta ce, "Baka da hankali Abubakar, mahaifin da ya tsuguna ya fiye kake ga irin wannan magana? Irin tarbiyyar da ne maka kenan Musharraf?" Baya baya ya fara yi har ya sauka daga kan baranda ɗin, ruwa ya soma dukan shi sosai. Dan ruwan ya fara ƙarfi. Da tsantsan mamaki yake kallon mamma. Ya manta shirban da ta gano a kan shi a rayuwar shi baki ɗaya. Amma yau saboda wannan mutumin, mamma ɗin shi mai ji da shi ta iya ɗaga hannu ta mare shi har sau biyu. Hawaye ne ya fara zuba a idon shi, wanda in baka kula sosai ba ba za ka gani ba saboda ruwan da ke zuba a kan shi. Da sauri Nuriya ta zo gaban mamma ta ce, "Mamma, me yasa zaki ɗaga mishi hannu bayan ya faɗi gaskiyar abin da ke ran shi? Ba Hamma Musharraf kaɗai ba, ko ni ba zan iya yafe wannan mutumin ba. Ko kin manta halin da ya jefa ki a ciki? In kin manta naki, na san ba za ki taɓa manta nawa ba. In kuma shi ma kin manta, na tabbatar ko za a yi duniya sau nawa ne ba za ki taɓa manta na Hamma Musharraf ba. Yanzu akan wancan azzalumin kika mara Hamma?" Juyawa ta kan baban nata ta ce, "A rayuwa na ban taɓa ganin mutum mai son kanshi irin ka ba. Da abin da kai mana bai ishe ka ba, sai ka dawo ka raba a kanmu. Hakan da kake yi kana tunanin zai sa mu so ka? To albishirinka, hakan sai dai ya ƙara mana tsanarka, tsana kuma wadda ta fita yanzu." Mama ta ce, "Nuriya, please." Nuriya da yanzu take kuka ta buɗe duka muryarta cikin tsawa ta ce, Ni ma ba zan taɓa yafe mishi ba, kuma ka bar nan kamar yadda Hamma Musharraf ya faɗa. Kallon ta sake cikin tsawa ta ce, ka bar nan, cikin muryar kuka kuma a tsawace. Miƙewa yana kuka ya fice. Musharraf da ke tsaye kamar gunki ne ya fara layi, ba su ankara ba sai faduwar shi suka ji. Da gudu suka yi kan shi, mamma da ke kuka sosai ne ta fara jijjiga shi. Tana kiran Musharraf, Musharraf, dan Allah ka tashi. No please, kar kai min haka, wallahi ba da niyya na mare ka ba. Musharraf. Mai gadi ne ya je da gudu ya kira direban mamma da na Musharraf din, suka zo suka sa shi a mota. Amra da zuwan baban nasu ta fito, ita ce ta je da gudu ta ɗauko musu hijabai. Mamma ta kalli Kairi ta ce, please Kairi, ki kula da Zara da ke ɓangaren Musharraf. Bata jira amsar ta ba ta bi su. Da gudu suka fice zuwa asibiti, wanda shine inda family doctor ɗinsu yake. Ya kira wasu doctors ɗin da suka rufa kan Musharraf. Dan numfashin shi ne yake shirin barin ƙirjin shi. Musharraf ba shi ya farka ba sai bayan magariba. A hankali ya buɗe ido yana kallon mama da ke zaune kan sallaya, tana karatun Alkur'ani a wayarta. Mayar da ido ya limshe yana tunanin marin da mamma ta mishi saboda mutumin can. Duk tunanin shi yayi ya rasa me yasa mamma ta mare shi, dan ya gaya mishi abin da ya dace da shi. A hankali ya miƙe ya zauna tare da gyara fulan da yake kai zuwa bayan shi, ya jingina yana taune lips ɗinsa saboda kanshi da ke sara mishi da jirin da yake ji. Motsin shi ne sanar da mamma farkawar shi. Tsayar da karatun ta tana kallon gadon. Ganin da gaskiya farka ne yasa ta miƙewa tana cewa, sannu Musharraf. Kai ya gyaɗa ba tare da ya kalle ta ba. A hankali ta ce, wai kai sai yaushe zaka girma ne ka san abin da yake daidai da wanda ba daidai ba? Turo bakin shi ba tare da ya ce komai ba. Sai da ta kuma cewa, ba da kai nake ba Musharraf. Ya ce, to ni mamma me kuma nai, bayan ba ni ne da laifi ba kika mare ni a gaban ƙannena da masu aiki? Murmushi mamma ta tana girgiza kai ta ce, to yanzu fushi kake da ni kenan? Ƙara tura baki yayi, ita kuma ta saki murmushi tana cewa, to ka yi haƙuri. Na san ba laifinka ba ne. Da bai maka abin da ya maka ba, da baka faɗa mishi kowace kalma da ta fito bakinka ba. Ajiyar zuciya ta sauke kanta ci gaba. Ina kwabar ka ne don bana son Allah ya kama ka da laifi. Saboda uba dai uba ne, komi lalacewar shi. Addu'a ce kawai tsakaninku, ba wai zagi ba. Yanzu in ni ce ne maka haka, haka zaka dinga zagi na? Haɗe rai ya ce, subhanallah, ki daina kwatanta kanki da shi please mamma. Ba za ki taɓa ko da kwatan abin da ya aikata ba. Girgiza kai ta ce, in yana cikin kaddara ta dole hakan ta kasance ko da kuwa bana so. Shi yasa nake so ka yarda kaddarar shi kenan. Ku yafe mishi, tabbas ya tuba dan na ga hakan. Shiru ya bai ce komai ba. Kanshi ta taba, jin jikin shi har yanzu da zafi. Yasa ta miƙe ta ce, bari na kira dakta. Zazzabin nan bai sauka ba. Hannunta ya riƙe ya ce, a'a mamma, zan yi sallah tukunna, ko la'asar ban yi ba. Duk maganganun da yake yin nan murmushi, muryar shi ba wani fita take ba saboda mura da ciwon kai. Roba ta samo mishi a toilet da ruwa a roba ta riƙe mishi. Ya alwala dan ba zai iya miƙewa ba saboda jiri. Haka yake yi mishi in har jinin shi ya hau. A zaunen ya sallah, yana idarwa ta sa mishi pepper soup da Amra ta yi. Da kanta ta dinga bashi har sai da ya ce ya ƙoshi. Magunguna ta balla mishi wanda bata jima da sayowa ba. Yana ɓata fuska yana komai, haka ta sa shi ya sha dole. Yana gama sha dakta na shigowa da fara'a ya mishi sannu da jiki. Amsa Musharrabe yana ɗan murmushi. Duba-duban shi yayi kafin ya ce, masha Allah, na Allah ka kwantar da hankalinka sabida jinin ya samu ya sauka. Murmushi kawai Musharraf ba tare da ya ce komai ba. Fita Dakta Aslam ya don ba ya san halin Musharraf ba. Mamma ta ce, ga jallabiya nan ko zaka canja. Karɓa yayi ta fice daga ɗakin. Bayan wasu mintuna ta dawo da waya sakala a kunnenta tana kallon shi. Ya canja zuwa jallabiya brown color. Sosai ta mishi kyau kamar ba shi ne mara lafiya ba. Iya, amma da sauƙi sosai. A hawan jinin ne dai. To mun gode, sai da safe. Tana kashe wayan ta ƙara danna wani layin. Bayan an ɗauka suka gaisa. Ta ce, Rabia, ya kike, ya sa Afrin? Bai ji me aka ce daga ɗaya ɓangaren ba sai mamma da ta ce, to gashi nan dai Musharraf ne wallahi ba lafiya. Muna asibiti. Shiru ta kafin ta ce, iya, amma da sauƙi sosai. O to sai kin zo. Bayan ta kashe ta kuma wani kiran.
Hello Tahir, ya kake, ya su takwarana? Eh, ɗazu da muka yi waya da yaya Ahmad ya faɗa mu. Ok, to dama Musharraf ne ba lafiya. Yana nan asibiti MMC. Wallahi hawan jini ne dai. Ok, to sai kun zo. Sai da safe. Za ta yi wani kiran ta ji an riƙe hannunta, ɗago kai ta tana kallon Musharraf. Ta ce, lafiya dai ko? Bata fuska ya ce, mamma don Allah wayar ta isa. Na san yau zuwa gobe ɗakin nan zai koma kamar kasuwa wallahi. Kuma kin san bana son hayaniya. Waro ido ce tana cewa, dan baka son hayaniya sai ba zan faɗa a dangi ba. Yanzu dakata, bari in yi waya da Hajiya Rukayya sai mu yi wata magana tunda na ga ka ji sauƙi ko? Yana sauraron ta har ta gama waya da Hajiya Rukayya. Ita ma rashin lafiyar shi ta faɗawa kafin ta kalle shi ta ce, an kawo tambayar Saliman Yaya Ahmad. Ƙaramin murmushi ya zuciyar shi ya ce, ta gaji da jiran gawan shanu kenan. A fili kuma sai ya ce, Allah ya sanya alkhairi. Mamma ta ce amin, amma yaushe rabonka da gidan yayyin mahaifinka da ƙannena? Yana ɓata fuska ya ce, mamma in na zo ba lokaci, ke ma kin sani, last zuwa na ma sai da na shiga lokacin aiki na da kika sani. Saboda zuwa da korin girani da nai. Mama ta ce, wallahi ba hujja ba ce, dukkan su cikin Gombe suke, ba wani gari ba, balle ka ce akwai tafiya mai yawan tsakani. Wallahi ka gyara halinka Musharraf. Zamewa ya kwanta yana dafa kai. Ta ce, to ba wannan ba ma Musharraf, da gaske nake har zuciyata ina maka kwaɗayin auren Kairi. In har kana son farin ciki na da kwanciyar hankali na, to ka aure ta. Shiru yayi na mintuna tukunna ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, in haka kike so mamma shikenan, Allah ya sanya alkhairi. Murmushi ta yi tana jin son ɗan nata har cikin ranta. Da abin da ta ce shi take so to hakan yake so, ko da shi kuwa baya so. Maganar da take son yi mishi ta gaba ita ce ta shan taba, amma ta fi son sai an sallame sun koma gida tukunna. Abinci ta ɗiba ta ci suna yi da jefi-jefi har ta gama. Bargo ta ɗauko ta lulluɓa mishi ta kuma shimfiɗa wani akan sallah ta jefa filo ta kwanta. Tana rufuwa da hijabinta. Cikin tausaya yake kallon ta. Uwa dai koya take ba ta gajiya da ɗawainiyar yaronta. Tun daga yarintar shi har girman shi, yanzu duba a ƙasa za ta kwanta. Da girmanta bayan shi yana kwance a kan gado. Washe gari kamar yadda Kairi ta saba da wuri ta tafi wurin aikinta. Duk ba su tashi ba ta fere dankali ta soya da kwai. Ta fara dafa bakin shayi da ya ji kayan kamshi. Ta san dole a kai na asibiti, hakan yasa bata jira tashin sunuri ba. Ta shirya a basket ta fito ta ba direba ya tafi da shi. Sauran ta shirya a dining. Ta gyara kicin din, bata jira komai ba ta ɗora abincin rana. Dambun shinkafa ta yi da sauce na hanta, sai ta yi pepper soup na kayan ciki da fruit salad. Lokacin da ta gama 11 ta yi, tana fitowa falo su Nuriya na sakowa. Da a shirye suka sako har Little. Sun shirya ta cikin doguwar rigar atamfa orange da black, sai farin hijabi da farin takalmi, ta yi kyau sosai. Da murmushi ta musu barka da safiya, suna nufar dining suna kuma gaisawa. Amra na tambayar Kairiya suna bil da dada, tana amsa da suna lafiya. Little da ke riƙe da hannunta ne ta ce, cutie, ina son na je na ƙara ganin su gobe. Ruth ta ce, gaskiya ni ma ina son ganin twins ɗin nan da su Mimi suka dame ni da kyansu. Kairi ta ce, a dai suna zuwa Islamiyya ne, shi yasa ban taɓa zuwa da su ba. Little ta ce, please cutie, sakura da na gobe kawai su zo mu yi na anan. Please Amra. Please ita ma Amra ta ce, dan Allah ki zo da su kin ji. Nuriya ita ma ta ce, please Adda Kairi. A tare suka sa dariya har Kairin tana girgiza kai. Ta ce, to shikenan, zan zo da su in Allah ya kai mu. Ai kuwa Little tsalle ta fara yi tana rawa. Kairi ta ja kujera ta ɗora ta jawo Little ta ɗora ta a kai ta ce, oya ci abinci tukunna, kin tsaya mutane da rawa. Wata dariya suka yi tana kallon ta ce, to yanzu ya breakfast ɗin shi za ku ci ko lunch za ku yi? Mimi ta ce, Kairi dai har kin gama lunch? Kairi ta gyaɗa kai tana murmushi. Nuru ta ce, sannu da ƙoƙari, na asibiti fa? Kairi ta ce, tun 8 na ba da direba ya kai musu. Nuru ta ce, masha Allah, sannu da ƙoƙari. Murmushi kawai Kairi ta yi. Amra ta ce, ni dai chips zan ci, sai in mun dawo daga asibiti sai in lunch ko kuma in yi a can. Dan na san sa'an Rabi'a za su kai abinci. Mimi ta ce, ni ma Little Ta ce ni ma haka, Little ma ta ce ni ma haka. Amta Amra, wani asibiti na jikin ce su Sauban za su je? Nuru ta ce kawai ci abinci, ba na son surutu. Sannan kuma ba Sauban ba, uncle ɗinki ne fa. Uncle za ki riƙa giran shi. Turo baki ta yi tukunna ta gyaɗa kai ta ce to shikenan, zan riƙa kiran shi da hakan. To masu sauraron mu, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.